وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Ramadan, ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Yau muna Juma'a, Juma'a ta kusa da ƙarshe kenan a watan Ramadan. Daga Juma'a mai zuwa khalas, ba wata Juma'an da za mu samu kuma a wannan wata. To lalle ya kamata mu yi ƙoƙarin ribatan Juma'a mai zuwa ta hanyar mu fito Juma'a da wuri. Kada mu yi hasaran wannan Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ghassala yawmal jumu'ati waghtasala," wanda zai wanka ya cuccuɗa, wa bakkara wabtakara, ya bugo sammako. Kuɗe daga gida zuwa masallaci amalu sana, Allah zai baka. Kaga kafin nan 12 da rabi, in ce kuma zan ɗan shishirya, kaga kafin nan ɗaya ta yi, to kafin zo 1 da kwata zuwa irin 1:20, kaga shiriri ta ya mun yawa kenan. Amma na yi ma na ma kaina khalas. Ya kamata dai mu dinga fitowa da wuri. Juma'a yanzu ɗaya ta rage mana wallahi, kuma baka iya sani ba ma za ka kai ko ba za ka kai ba. To lalle mu yi ƙoƙari. A jiya muna tare da aya ta 62 har zuwa aya ta 68. Ba mu ɗauki ma yustafadu min al-ayat, me ayoyin suke karantar da mu. In ka ji aya ta 62, yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mas'ala ta farko, alhalifu min sifatil munafiqin, yawaita rantsuwa lahi. Me yake nuna mana kenan? Alhalifu yakunu billahi faqat, la bin nabiyyi wala bi imamatin nabiyyi, wala bi ibnatin nabiyyi. Ana rantsuwa ne kawai da Allah shi kadai. Ka duba, munafukai ne fa, amma sun san su rantse da wa? Amma da suke tutiya wai su masoyin manzan Allah ne a yanzu, sai ka ji mutum ya ce ya rantse da manzan Allah, ya rantse da rawanin manzan Allah. To, yahlifuna billahi liyurdukum, kaga suna rantsuwa da Allah, suna rantsuwa da Allah. Ka ji uslubin ayoyin. Allah mai girma ɗaukaka ce, wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum. A aya ta 56 ya ce, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Rantsuwa da wa? Da Allah shi kadai. Aya ta 74, yahlifuna billahi lakum. Da wa ke rantsewa kenan? Da Allah. A aya ta 95, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim. Rantsuwa da wa? Da Allah. To amma aya ta 96 kawai Allah ce yahlifuna lakum. Okay, to da wa suke rantsuwan? Ayoyin da suka gabata sun nuna mana suna rantsuwa ne da Allah mai girma da ɗaukaka. To wannan fa'ida ta biyu kenan. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantsuwa, duk wanda zai rantsuwa, inji shi manzon Allah. Don wani zai nuna mana cewa shi ya fi sanin manzon Allah fiye da yadda manzon Allah ya san shi.
To, ce duk wanda zai yi rantsuwa, ya yi rantsuwa da Allah ko ya shiru. To ina masu rantsuwa da rawanin manzan Allah? To kaga wannan ba addinin da manzan Allah ya zo mana da shi ba ke. Mas'ala ta uku, qabul yaminil halif. In mutum ya yi rantsuwa ana karɓa a zahiri, amma ko da bai lizimci wanda aka rantse mai yadda ba, amma dai mun karɓi ka rantse, to shikenan mun ji. Fa'ida ta huɗu, Allah ya sanya yardar shi cikin yardar wa? Cikin yardan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan manzan Allah kawai yake da shi. Da wannan muka nakalto magana Imam Al-Qurtubi a cikin juz'i na 8, shafi na 123. Imam Al-Qurtubi ya ce wa qila inna Allah ja'ala ridahu fi ridahu. Allah ya sanya yardan shi cikin yardan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala tara annahu qala man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kaga kenan yardan Allah yana ƙarƙashin, yana cikin yardan wa? Cikin yardan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'ida ta biyar, neman yardan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kaga ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Fa'ida ta shida, hadarin saba wa Allah da saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aya ta 63. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu. To ina za ka kai shi? Fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha. Mana hadarin sabawa Allah da sabawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta bakwai, sakamakon munafukai ita ce jahannama. Fa'ida ta takwas, akwai tabbatar mana da wannan wuta da ake ce mata jahannama. Fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, yana da jahannama kuma zai dawwama ciki. To ana tabbatar mana akwai wannan gida da ake ce mai jahannama. Fa'ida ta tara, al-khuludu fiha, khalidan fiha. Kaga ukuban kashi biyu ne, wa'idin kashi biyu ne. Fa anna lahu nara jahannama wa'idi ne, sai ce khalidan fiha, zai dawwama ciki. Sannan fa'ida ta 10, wa annahu huwal khizyul azim. Kuma wannan shine babban tabewa. Kamar yadda muke da alfawzul azim, to muna da alkhizyul azim. Muna da alfawzul mubin, to muna da alkhizyul azim. Muna da alfawzul kabir. Kishiyoyin wannan kenan. Sannan kuma fa'ida ta 11, Allah mai girma da kuka yana tsoratar da munafukai. Fa'ida ta 12, lalle Allah shine allamul ghuyub. Fa'ida ta 13, istihza'ul munafiqin, yanda munafukai suke izgilanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an tambaye su sai su ce wai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna dan rage hanya ne. Fa'ida ta 14, la yuqbalu al-hazlu fi ad-dini, ba a karɓan izgilanci da wargi a cikin addini. Mutum yana yin shi, khalas, ya fice daga musulunci. Amma saɓanin wayansu abubuwa, in ka ce da wasa kake, to za a ce to in rantsuwa ne sai kai kafara. To a cikin hukunce-hukunce ba a karɓan wasa, kamar abin da ya shafi aure. Aure, sai ya ce ka aurar mai, sai ce ya karɓa, khalas, aure ya tabbata. Ko kuma saki, ya ga yadda ake a wasan kwaikwayo, sai shi ma zo yana so ya tsabbaka a gidan shi, sai ce wacce, na'am, na sake ki. Ce a wasa nake yi. Za ka gane wasa kake yi, ta saku. Ba wasa da irin wannan. Ko kuma ‘yanta bawa, ko kuma kome, ce na dawo da ke, ba ka ce wasa kake, ba wasa irin wannan abubuwan. Fa'ida ta 15, yu'tabaru al-khawdu fi kitabillahi wa rusulihi wa sifatihi kufran. Idan mutum ya kutsa cikin haƙƙin Allah, ya kutsa cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ana ɗaukan shi kafirci. Mutum ya izgilanci da littafin Allah, Yayi izgilanci da manzan Allah ko manzannin Allah, khalas. La ta'tadiru wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. To qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Fa'ida ta shine yake cewa wala khilafa bainal umma fi anna al-hazla bil kufri kufrun. Wala khilafa bainal ummati fi anna al-hazla bil kufri kufrun. Wasa, wargi da kafirci yana kai mutum zuwa kafirci. Mutum ya dinga furta kalmomin kafirci a harshen shi, khalas, yana kai shi zuwa ga kafirci. Kamar yadda samari suke ne, wallahi in yayi kaza ya zama arne, kuma sai yayi, khalas, ya zama kenan. Abu na 16, al-istihza'u billahi wa ayatihi wa rasulihi kufrun la yuqbalu al-udhru fihi. In mutum yana wargi da ayoyin, yana wargi da Allah ko ayoyin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci ne, ba a karɓan wani hanzari. Ce kawai la ta'taziru, kar ku buɗe mana baki kuma da surutu. Qawluhu qad kafartum ba'da imanikum. Okay, yanzu a wannan jumlan ita kadai me za mu gane? Da na duba Tafsirul Munir fil Aqidati wash Shari'ati wal Manhaj, sai ce a wannan jumlan qad kafartum ba'da imanikum fihi arba'atu ahkam. Jifa, qad kafartum ba'da imanikum. Okay, dama hudun ne. To a gurin sai fitar da hukunce hukunce guda huɗu. Na ɗaya, alistihza'u bid-dini kufrun. Na ɗaya ke, izgilanci da addini kafirci ne. Na biyu, la yaktasiru al-kufru ala al-qalb. Yawa, ba a cewa kawai sai da zuciya, sai ya kudurta a zuciya. Kaga wannan aikin harshe ne, amma ya fitar da su daga musulunci. Qauluhum alladhi sadara minhum kufrun haqiqiyyun. Abinda suka faɗa ɗin nan kafirci ne na hakika, ba na jabu ba ne. Ce qad, sai da ka haƙƙaƙa shi, qad kafartum ba'da imanikum. Abu na huɗu, hadatha al-kufru ba'da an kanu mu'minina fi adh-dhahir. Kafircin kuma sun yi shi ne bayan me? Sun yi imani a bayyane. Sai Allah mai girma da kuka ce qad kafartum. Domin idan mutum daman qad kafartum ba'da me? Ba'da imanikum. Kaga kenan yana nan sai da suka ce sun yi imani a zahiri, sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka ya kafarta su. To har yanzu a ciki akwai takfirul kafir, kafirta kafiri, wanda ya zama kafiri a ɗora mai kaulasan. Fa'ida ta 18, al'afu an ta'ifatin minal munafiqin. Wayansu daga cikinsu Allah yana iya musu afuwa. In na'fu an ta'ifatin minkum, in na'fu an ta'ifatin minkum. Kaga Allah zai iya musu afuwa domin shi afuwun ne. Fa'ida ta 20, min sifatil munafiqin. In muka je aya ta gaba, daga cikin siffofin munafikai, na ɗaya akwai al'amru bil munkari, shine fa'ida ta 19 ke. Fa'ida ta 20, daga cikin siffofin munafikai suna hana kyakkyawa, akasin mu'mine ke. Sannan kuma har yanzu suna da ruwa. Sannan kuma har yanzu sun bar biyayya ga Allah. Da wannan ma Allah mai girma da kuka ya mance da su. 23, aljaza'u min jinsil amal. Ka duba nasullaha, sai Allah ce fa nasiyahum. Akwai aljaza'u min jinsil amal. 24, almunafiquna humul fasiqun. Definition din su kenan. Allah mai girma da kuka ce innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne fasikai. Sannan kuma ana amfani da wa'ada cikin wa'id. Okay, Allah ce wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama. Amma asali wannan ana ce mai wa'id, wanda zai zo mana wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin, shine wa'ad, alƙawari kyakkyawa shine wa'ad. Amma mutum mummunan alƙawari a larabci shine ake ce mai wa'id. To ana amfani da wa'ad A wajen me? Wa'id. Sannan kuma fa'ida ta 25 ko da shida kenan, ana gabatar da, okay, wannan wani matsayi ne, an gabatar da munafukai akan suwa? Akan kafirai fa. Jifa wa'ada Allahu almunafiqina. To me sirrin taqdim a nan? Okay, akwai littafai malamai, Allah saka musu da alkhairi, asrarut taqdimi fil Qur'an. Yanzu wannan abubuwan ba a banza ba, malamai sun tattara shi, sai ga sun yi littattafai akai, asrarut taqdim. Yanzu munafukai ne suka fara zuwa, sai wa? Sai kafirai. To akwai sirri a gurin, kamar da Allah ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun. To me sirrin a gabatar da kafiri ya ce wa minkum mu'min? Ko haka ne kawai? A akwai sirri a gurin. Kaga munafiki ya fi haɗari akan wa? Akan kafiri. To da wannan kenan Allah mai girma da kuka ya gabatar da kafirai a munafikai akan wa? Akan kafirai, kamar yadda ya gabatar da munafikai akan mushrikai. Liyu'adhiba Allahu almunafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati. Sai wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Almunafiquna wal munafiqat, kamar yadda ake samun munafikai cikin maza, haka ake samu cikin wa? Mata. Sannan su munafikai Allah ya tsine musu albarka, sannan kuma har yanzu suna da azaba na dindindin. Kaga babu fita kenan. Nara jahannama khalidina fiha, kaga dindindin kenan. Wannan nau'in wa'id har kala kala. Yanzu da farko Allah ya musu alƙawarin wutan jahannama, wa'idi ne, za su dawwama, wa'idi ne. Wala'anahumullahu, shi ma wa'id ne, yana zaman kanshi. Sai na huɗu, walahum azabun muqim, suna da azaba na dindindin. Muqim bi ma'ana da'im, waliyadu billah. To Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu daga munafurci. Wannan shine ma yustafadu min hadhihi al-ayat, daga aya ta 62 zuwa 68. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce:
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah mai girma ɗaukaka aya ta 69 ya ce kallazina min qablikum, yani akwai takdirin magana a nan, antum ayyuhal munafiqun kallazina min qablikum, shine zaka gane maganan ke. Kaman kallazina min qablikum me ake nufi? Okay, antum ayyuhal munafiquna kallazina min qablikum, ku munafikan nan kun yi kama da wanda suka gabace ku. Yani allazina kallazina min qablikum min alquruni sabiqa, karnoni da suka wuce, kaman Adawa, kaman Samudawa, kaman mutanen Fir'aun. Kamar da cewa an kwatanta ku da su, kanu ashadda minkum quwwatan. Ba a taba hada mutanen zamaninmu da zamanukan da suka wuce, a komai sun fi mu. Na ɗaya, kanu ashadda minkum quwwatan, in tsaban ƙarfi ne su ba irinmu suke ba. Yanzu duk wani wanda yake ji da ƙarfi, wai shi yana ji da ƙarfi, to a can zaka samu kawai ba ade ko ba samude da yatsa kawai zai wujijjiga shi ya filla shi. To shine za a ce shine mai bala'in ƙarfi a cikinmu. To kaga kenan Allah mai girma da kaka yayi halitta, wannan sai ke nuna maka ikon Allah. Na biyu, sun fi mu yawan ƙarfi, Na biyu, wa amwalan, sun fi mu yawan dukiya, tarin dukiya, wannan sai mutanen da suka gabace mu. Wa aulada, sun fi mu tarin 'ya'ya. Kaga wannan abubuwa uku duka sun fi mu, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu dukiya, sun fi mu mai 'ya'ya. Allah ya ce fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi da rabansu. Tamatta'u kenan, bi khalaqihim, bi nasibihim min ad-dunya, rabansu na duniya suka hole. Allah ce kuma munafikai fast dan kankani ne, dan mitsitsi. Yanzu ina wani daɗin da munafiki ya, ina zaka gan shi? Babu, ya wuce. Allah ce wa khubtum, ku munafikan nan kuna kutsawa cikin al-batil wa ta'nu fi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuna kutsawa kuna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kallazi khadu, kaman yanda suke kutsawa cikin izgilanci da manzanninsu. Ka duba mutanen Annabi Nuhu, a ta kare maka ne Annabi Nuhu, a ta kare maka ne, an badda wanne an koma kafinta kuma an rasa na cefane ne, irin wannan dai. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. To kaga kenan ba wai farau ba ne a ce ana ma mutum izgilanci. Allah ya ce irin waɗannan mutanen, ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan mutanen Allah ya ɓata ayyukansu duniya da lahira, wal billah. Wa ulaika humul khasirun, kuma wannan su ne wanda suke tababbu. Kaga kenan akwai wanda Allah ke ɓata aikin shi gaba ɗaya. Daga ciki akwai munafukai, aikinsu ya rusassu ne, an rusa gaba ɗaya. Aikin mushriki, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka, gaba ɗaya gaba ɗaya, kuma wala takunanna minal khasirin. Kaga wannan yana daga ɗaya daga cikin mabuɗan hasara, mai ɗaga sautin shi fiye da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce maka qala Rasulullah, kana shouting, qala Rasulullah, kana waya, kana ɗaga murya. Ban san a ina muka samu wannan karatun ba. Yanzu kana waya, in an ma sallama baka amsawa. So da yawa zaka ga zama mutum sallama, wai shi yana waya. A ina muka samu wannan? Ko sallah kake yi, iyakaci kenan ko in an ma sallama zaka amsa, mana da hannu kenan. Amma da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah aka mai sallama, wallahi yana mayarwa ne lafzan, wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sallah yake yi kuma yana gana da Allah, amma ya dakatar. Kamar yanzu ka samu mun ɗauki wani, ina muka samo shi, wai mutum yana waya, wai shi ba zai amsa sallama. A ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, shike ne ka ci gaba da wayanka. Wa alaikumus salam, shike, wa alaikumus salam. To addinin namu ya zama kamar wani iri daban kuma. Kowa zaka kawo min nassi ɗaya akan cewa in kana waya baraka amsa sallama ba. Wa yake da nassi? Imma a Qur'ani ko a sunna. Tunda ni yanzu gashi na kawo maka, kuma Malam Albani ya ce akwai asharatul ahadith akan yin sallama ga mai sallah. Da farko yana mayarwa da baki wa alaikumus salam, amma da aka saukar da wa qumu lillahi qanitin, shikenan sai ya dinga nunawa da hannu. Kaga da ya saurari mai sallamar tasu ke. To da wannan kenan wanda zai ɗauka sautin shi fiye da sautin manzon Allah, khalas, shi ma aikin shi ya rushe ba tare da ma shi ya san ma rusa aikin ba. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din. Saboda me? An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Gudun kada ayyukanku gaba ɗaya su rushe, mutum ma bai gane an rusa aikin shi ba, yana nan fanko ga sorogo. To kaga akwai mabuɗan aiki gaba ɗaya lalace.
Ridda tana ɓata mutum aiki. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, shikenan aikin shi ya rushe gaba ɗaya. Da wannan Allah mai girma da kuka ce wa'annan mutanen ulaika habitat a'maluhum, a ina da ina? Fi dunya wal akhirah, kuma wa ulaika humul khasirun, wa'annan su ne tababbu. Yau har da mun ɗauki wasu mabuɗai, mabuɗan taɓewa. Da farko mutum ya zama munafiki, ya taɓe. Na biyu, idan Allah bai gafarta mun ba akan laifuffuka na, in Allah bai min rahma ba, na taɓe. Wannan darasin kuma mun koyo shi a gurin babanmu Annabi Adam da babarmu Hawwa'u. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To rashin samun rahma, rashin samun gafara, mutum ya tabe. Abu na uku, mutum ya kasance a nan duniya ya zama ga sorogo, shi dai bai damu da wani aikin alkhairi ba, har aje a gwada ma'aunin shi gobe kiyama ya zama fanko. Khalas, wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. In har mutum ya bari ya je can, to ya taɓe, ya yi hasara. Mutum ya riƙi wani addini daban ba Islam ba. Wani ce, to ai duka addinin na sama ne ko? Cewa ya gaya maka duka na sama ne? Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah mai girma ɗaukaka ya ce a lahira yana cikin taɓaɓɓu, ya taɓe. Mutum ya yi kisa da gangan, faƙawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Mutum ya yi kisa da gangan, khalas, ya taɓe. To kuma daman jinsin ɗan adam yana cikin me? Taɓewa. Wal asri innal insana lafi khusr. To ya zan tsira daga hasarar nan? Illal ladhina amanu, in yi imani, wa amilus salihati, na kuɓuta, wa tawasau bil haqqi, na sake kuɓuta, wa tawasau bis sabri. In ka tabbatar da wannan huɗu, ka tsira daga hasara ke. Sadan ayan Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana ulaika habitat a'maluhum fid dunya, sai ce wal akhirah. Mana ita duniya ita ce kishiyar me? Kishiyar lahira. So da yawa zaka ga sunan yana zuwa haka, duniya sai lahira. Misali, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, sai ce wal akhiratu khairun wa abqa. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, okay, fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaga ko duniya sai a ce maka lahira, duniya lahira. Wani lokaci kuma zai zo maka al'ula, walal akhiratu khairul laka min al'ula. To ula din dai shine me? Duniya ke. A cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi dunyaya, sai me? Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Kaga an hada maka duniya da lahira. To babi ne mai faɗi a Qur'ani, aljam'u baina kalimatai ad-dunya wal akhirah. To Allah mai girma ɗaukaka ya hana mu tabewa, Allah mai girma ɗaukaka ya tsare mu daga munafurci. To sai Allah ce alam ya'tihim.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم أنفسهم يظلمون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce, alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim. Ashe labarin wanda suka gabace su bai zo musu ba? Naba'u bi ma'ana khabar. Alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim, yani khabarul ladhina min qablihim. Wannan munafikan labarin wanda suka gabace su bai zo musu ba ne? To kaman suwaye da suwaye suka gabata? Sai Allah ya fara ƙirga mana na ɗaya, qaumi Nuhin. Okay, labarin mutanen Annabi Nuhu da suka ƙaryata shi bai zo musu ba, yadda Allah ya fatattaka su? Wa Adin, da mutanen Adawa, su ne qaumu Hud, mutanen Annabi Hudu, su ma yadda suka ƙaryata shi Allah ya fatattaka su, labarin bai zo musu ba? Wa Samud, da kuma Samudawa, su ne mutanen wa? Annabi Salih. Mu duba na ce qaumi Nuhin. Okay, wannan yansarif kenan, yana caccanjawa. Qala Nuhur rabbi Nuhun inna arsalna Nuhan min qablihim qaumi Nuhin. Okay, shi yana iya ɗaukan duka wasali ke. To wa Adin shi ma yana iya bin shi, amma ce wa Samuda. Okay, Samuda la yansarif ke, da ya kamata ya zama wa Samudi. To tunda yana da taurin kunne ya ce wa Samuda. Okay, la yansarif, hada ismun la yansarif. To sai Allah ce wa qaumi, kaga qaumi yana ya bi na farko ke, domin al-matufu alal majruri yakunu majruran. Wa qaumi Ibrahima, da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam, sun ƙaryata shi. Allah mai girma ɗaukaka ya ma shugaban, shine Namrud, Allah mai girma ɗaukaka ya fatattaka shi. Shi an turo mai sauro ne ma kawai, sauro ya jijjiga sarki. Kamar mai gaba gadi. Ya fito yawo gaba gadi, wai babu mai wanda ya isa ya jijjiga shi. Jifa, ba wanda ya isa ya jijjiga shi, kuma aka tura mai 'yan samari suka yi fata-fata da shi. To kaga duk aƙiban mai girman kai to zai zo ya faɗi ne. Wai ko Ibnu Taymiyya, jifa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya duk Najeriya, duk Afirka, duk duniya ma su taru, me za su iya ma Ibnu Taymiyya? Duk duniya yanzu na ilimi su taru akan gurin Ibnu Taymiyya, ba abin da muka iya. Wai irin su Ibnu al-Qayyim, wai shi duk zai jijjiga su. Wai irin su Ibnu Hajar sai ya sa shi fitsari. Kaga kaman kanshi ya kunce ne, kaman dan wiwi ne. Wanda baki yana jan shi, yana jan baki, shine wai zai jijjiga Ibnu Taymiyya, shine zai jijjiga Ibnu Hajar. Kaga irin wannan katsalandan mutumin dan Najeriya, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sarki Allah mai girma ɗaukaka, sarki Namrud, Allah ya jijjiga shi. Wa ashabi Madiyana, kaga shi ma ashabi ya bi jarra, amma Madiyana fa sai ya ƙi bi jarra shi saboda la yansarif. Da mutanen Madiyana, su ne mutanen Annabi Shu'aib, wanda su expert ne wajen corruption. Sun kasance sun iya coge. Amma da za su zo al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma da mun koya musu. Domin ka duba su a lokacin su babu lita, ba kwamfuta. To yanzu zaka samu a gidan mai za a iya zuwa a taɓa lita, wayan sabuwa za a ɗan tattaɓa ɓim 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 ɓim, to sai litan ta lalace. Wannan mutanen Annabi Shu'aib ba su iya shi ba wallahi. Su dai kawai an bar su akan awu, yanda za su yi awu sai su yi coge. To mu yanzu mun iya nasu ɗin, mun ɗora akan nasu. Hai, masha Allah, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da ba dan albarkacin manzan Allah muka ci ba, wallahi mu ma da an fatattaka mu. To mutanen Annabi Shu'aib ba ku ji labarin su ba? Wal mu'tafikat, da mu'tafikat yani qura qaumi Lut, alƙaryar mutanen Annabi Lut. Ashe duk wannan bai zo muku labarukan su ba? Ka duba iskancin mutanen Annabi Lut. To al'umman nan ma akwai wanda sun fi su iyawa. Ce okay, okay. To kenan al'umma akwai abin tsoro. Muna cin da albarka biyu ne. Na farko, mun kasance cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, a cikin mu akwai bayin Allah da suke istighfari.
To shikenan, Allah sai ya dinga kallon mu da idon rahma. Amma ba haka ba, wai inda mun faɗo irin Bani Isra'ila, Bani Isra'ila nan, wallahi jiki magayi da kowa jikin shi ya gaya mai. Kawai za a mayar da mu birrai ne, wayansu a mayar da su aladu, wayansu kuma a mayar da su jakuna, kowanne da irin simfin su. Khalas, ka duba su, laifi ɗaya suka yi ko? Walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fi sabti, khalas, fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Shikenan suka zama birrai. Mutum ne amma ya koma biri, wal iyadu billah. Allah ya ce atatuhum rusuluhum bil bayyinat. Wayannan mutanen fa duka manzanninsu sun zo musu da hujjoji, bil mu'jizat, shine bayyinat. Fakazzabuhum, suka ƙaryata. Khalas, ta dalilin ƙaryatawan Allah ya halakar da su. Allah ce fama kana Allahu liyazlimahum. Okay, fama kana, kaga in kaga irin wannan liyazlima, sai ka ce mata lamul juhud. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. In kaga ma, okay, ma kana, sai kaga li, to ya ce wannan lam sunanta lamul juhud. Fama kana Allahu liyazlimahum, ai Allah bai dace a ce ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su ne suka kasance suke zaluntan kawukansu, birtikabi dhanb wal ma'asi, ta hanyar laifuffuka. Idan laifuffukan mu suka yi yawa fa, ukuba ce. Da wannan al'umma abin da yake samun mu, laifin wa? Laifin mu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri, sai Allah ce bima kasabat aydin nas, kuma liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah yana mana wannan ne don mu koma gare shi, kuma mun ki mu koma. To kaga kenan shikenan. Wama asabakum min musibatin, sai ce fa bima kasabat aydikum, kuma wa yafu an kathir. Wallahi Allah yana afuwa kan abubuwa da yawa. Kaga Allah baya zalunci kenan. In kaga abu ya faru, to akwai laifin al'umma. Da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, awalamma asabatkum musibatun kuma qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Ka wannan musiba daga ina? Allah ce qul huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne mana. Laifin wa? Laifin ku ne ai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To Allah yana tabbatar mana wannan ayan, mu duba wanda suka gabace mu, irin laifuffukan da suka yi, Allah ya halakar da su. To kuma wannan ba zalunci ba ne da gurin Allah, sai dai su ne suka kasance suke zaluntan kawukansu. To don nan kenan in zalunci yayi zalunci, khalas, mutum yana komawa ne ga Allah. Zaluncin imma babba ko ƙarami. Ka duba Annabi Adam, qala rabbana me zalamna anfusana. Idan mutum ya zalunci kanshi koya ne, Allah yana son kai itirafi. Annabi Musa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, an gama, faghfara la. Annabi Yunus fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, shikenan, fastajabna lahu, an gama. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu wasu addu'o'i. Zaka ce ya Allah, na zalunci kaina. Kaman addu'an hawa, in zaka hau dabba ko zaka hau mota ko zaka hau mashin, shine muka ce number 206 a Hisnul Muslim. Bismillah, alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. An gama. Da kuma addu'an Abubakar radiyallahu anhu, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allah dai yana so mu itirafi cewa ya Allah, na zalunci kaina. Da kuma sayyidul istighfar, an taqul Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Mana shine na zalunci kaina Allah, duka na tattaro zunubaina na koma gurinka ya Allah, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To mu yawaita da istighfari Domin walakin kanu anfusahum yazlimun. Domin ma 'yan Najeriya a yanzu haka irin ayan ne dai, fama kana Allahu liyazlimahum, yani fama kana Allahu liyazlima ahli Nigeria walakin kanu anfusahum yazlimun. Mu ma din azzalimai ne, bal ma zaluncin maybe yafi na shugabanni, tunda mutum zai cuce ka fiti-fitin kuɗi, ya kake ganin an bashi daloli? Da wanda zaka ga talakawa ne su ma Allah ya buɗe musu. To wanda ga mutum yayi wani wawura, sai a ce ya wawuri biliyan kaza, sai a ce ta wawuri, har da mata fa barayi only, ta wawuri biliyan kaza. Abinda zai shi kowane ɗan Najeriya raba mai miliyoyi miliyoyi, kowa musulmi da kafiri. Hai, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Wallahi inda muna da adalan shugabanni, to shikenan kowa ya fita daga ɗan ƙaramin talauci. Ɗan ƙaramin talauci ka gama da shi. Zaka ji wani irin wawan kuɗaɗe da ake cewa dala biliyan kaza, dala kaza. To nan da za a zo a rarraba mana, khalas, wallahi ka samu abin yi. Kama zaluncin ƙasan ba zai bar mu ba, mu ma corruption ɗin kanmu ba zai bar mu ba. To mu ƙoƙarin gyarawa kafin Allah zai ce ku gyara musu zama, khalas. An san ce gyaran Allah da wuta ne ko? Allah ya kare mu. To sai Allah ya shigo mana siffofin muminai.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Da Allah ya gama maganar munafukai sai ce wal mu'minuna, amma mu'minai, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai mazan su da matan su. Kaga nan an sake baka uslubin da aka ɗauko na can, al munafiquna wal munafiqatu. To haka ake gabatar da maza akan mata. Ana ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu. Ayin da za ta biyo baya, wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati. Ayoyi da yawa, innal ladhina fatanu al mu'minina wal mu'minati wama kana lil mu'minin wala mu'minatin. Kaga ko Allah yana gabatar da maza sai a kawo mata daga baya. To ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minai yanda suke shashi na kaunan shashi, ko da akwai matsala tsakankaninsu, to wane yana kaunan wane. Wai irin 'yan matsaloli ƙanana ƙananan nan ba sa sa wai su yi gaba, a'a. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Yanzu Allah zai gaya mana siffofin mu'minai ke suna ƙaunan juna. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da mumini kaman gini ne wanda shashi yana ƙarfafa shashi, amma shashi yana kwance shashi. To wani irin imani ne wannan? Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Na biyu, ya'muruna bil ma'ruf. Kaji siffa ta gari ke. Amma wa'ancan ya'muruna bil munkari, su upside down ne. Wa'annan kuma ya'muruna bil ma'ruf. Na uku, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. Su kuma wancan ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, su contrary suke ga mu'minai, mu'minai kuma contrary suke ga munafikai. Suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Abu na huɗu, wa yuqimuna as-salata, mu'minai suna tsayar da sallah. Abu na biyar, wa yu'tuna zakata, mu'minai suna ba da zakka. Abu na shida, mu'minai suna wa Allah biyayya, wa rasulahu, kuma suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. An gama, absolute biyayya, ba wai biyayya half 50-50 ba. Da wannan muka wuce a suratul nisa'i, tilka hududullah anhu wa antum tasma'un ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Oke, harka da Allah, harka da manzon Allah, harka ce ta imani. To sai kuma ka ji wani lokaci wal mu'minuna wal mu'minatu, sai a cike maka ayan da me? Wa yuti'una Allah wa rasula. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wama kana lil mu'minin, duk harkan imani ne. Wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To wayannan da suke da wayannan siffofi guda bakwai, Allah ce ulaika sayarhamuhumullah. Wayannan fa su ne wanda Allah zai musu rahama. Kenan muna buƙatar rahama, kawai mu yi addu'a ba shi ba ne kawai. Akwai mabuɗan samun rahama kuma. Daga cikin manya-manyan mabuɗan samun rahman Allah, mu tabbatar da wayannan siffofi guda bakwai. Mu ƙaunaci juna jama'a, mu ma juna yafiya. A har kullum zo mu zauna, zo mu ɗan sassaɓa. Tun an zo an ɗan sassaɓa ɗin kuma sai a yafiya, a mammance. Amma an riƙe abu ɗaya, an riƙe shi gam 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 gam, to kaga ba mu siffatu da siffar mumine ba ke. To wannan su ne dai wuraren gwanda shi mai karantawa, shi yana karantawa ne. To da ya kamata shi kuma ana surutu sai ya yaya, sai ya dakata. To ku ɗan gama hayaniyan naku sai in ci gaba ko? Da sami irin 'yan ƙa'ida haka mana wa'azin ƙasa. Da ce sai gari ya waye, ce to bari bari ku gama, sai gari ya waye sai in ci gaba da karatun. Ka ce sauka daga mimbarin. To kaga ashe ba sunnan muke ba wallahi. Sunnan an zo kawai kowa shiru zai yi. Kamar yadda Allah ya gaya mana kissan wa aljanu. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana. Daga can kenan ga karatu nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, falamma hadaruhu qalu ansitu. Kowa ya shiru, ba ma san kowa ya kabbara, kowa ya shiru. To kaga kenan in muna son rahmar Allah, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, wannan sai ya zama shine na takwas kenan. Wa ansitu, kowa ya sa bakin shi linzami, saboda me? La'allakum turhamun. To innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakankaninku. Kuma ya ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah dan ku samu rahmar Allah. In Allah ya jarabta ka, khalas, kai haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kaga wa ulaika humul muhtadun. To mabudan rahma ga sunan face-face, daga ciki mafi sauƙi addu'a. Wa'fu anna waghfir lana, sai me? Warhamna. In zaka shigo masallaci, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. In kana cikin sallah ma, Allahumma ighfir li warhamni. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Atishawa ma kai sai a ce me? In kai alhamdulillah, amma to da kai atishawa sai ka make, mu ma sai mu make kawai. Mutum ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, sai mu kalle shi kawai, sai okay. Amma ka ce alhamdulillah, ce yarhamukallahu, kaji ko mabudi ne na me? Samun rahmar Allah. Ya da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun dinga karasawa da Allah tashar rahma. Amma su sun dage kawai assalamu alaikum. Ba laifi, sallaka ta yi, amma dai ka tabbata wallahi kana hasara. Inda daloli ne a ce assalamu alaikum dala 10, to assalamu alaikum wa rahmatullahi dala nawa? 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu dala 30. Ok, a rana ɗaya 30 times 5, nawa? Dala 150. To 20 times 5, 20 times 5, dala 100. Yanzu ya yi hasarar nawa?
Dala 50 50 a kullun da kullun. To assalamu alaikum 10 so 5, ya yi hasaran nawa? Dala 100. Billahi allazi in kuɗi ne. Amma tun da lada ne kaga kawai mutane suna wasa da addinin Allah, wai assalamu alaikum kuma kullun da kullun. So dai kawai ya kasance bambanta kanshi da sauran mutane, shi kenan kawai. In ba ka ba, shi Imamu Malik ɗin da kanshi ba sallama biyu yake yi ba. In ka ci mun musu, ka ɗauko mun, in ma baka ƙarasa ba, kama kanka assalamu alaikum, sallar ka ta yi. Amma dai ka ƙarasa tashar rahama fa da yafi wa rahmatullahi, da rahmar Allah. Khalas, rahmar Allah ne ba ma so. Wa abin mamaki a irin wannan yake za a har ana faɗa jifa. To ga mabuɗan rahma nan da yawa da yawa jama'a. Ula'ika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Za mu sake dawowa kan wannan aya, sai Allah ya ce wa'adallahu almu'minin.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Zalika huwa al-fawzul azim. Babban nasara shine mutum ya samu aljanna tare da yardar Allah, aljanna tare da dawwama cikin gidan aljanna. Wannan shine al-fawzul azim. Da wannan zaka ji in Allah ya kawo aljanna da yardar Allah, sai ya dinga cika ayan wannan shine babban nasara. Wannan karatun ba mance ba, mun yi shi a wani guri can baya cikin Suratul Ma'ida. Ina ga da muka zo muka tsaya qala Allahu, wannan ayan mun mata waƙafi huɗu, rana huɗu daban-daban daban, domin karatun ya ƙare. To ina za mu je? Sabuwar sura ce, ya kamata mu makale akan wannan ayan. Yana nan a rubuce a gurina, waƙafi huɗu. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, waƙafi ne a nan. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, shi ma waƙafi ne. Radiyallahu anhum wa radu an, shi ma waƙafi ne. Da suwa da suwa Allah ya da su, sai ce zalikal fawzul azim. Wannan fa shine babba babban nasara. To akwai kuma na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana nan tafi, aya ta 100: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Me kenan akwai alfawzul azim, babban nasara. Nasara shine a tseratar da kai daga wuta. Duk wani faɗi tashi na duniya inda ka samu can ka wuce, khalas. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, haƙiƙa ka ci nasara. Wa mal hayatud dunya, gidan rikici fa, illa mata'ul ghurur. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. To kenan mafhumul fawzi fil Qur'an kashi uku ne. Akwai al-fawzul azim, gobe za mu zo mu dan tattaba shi kaɗan insha Allah. Akwai al-fawzul kabir, akwai al-fawzul mubin. Al-fawzul mubin, al-fawzul kabir, al-fawzul azim. To Allah ya ce Allah ya alƙawari ga mu'minai mazan su da matan su jannatin. Allah ya musu alƙawarin gidaje a cikin gidan aljanna. Yaya siffan aljanna take? Tajri min tahtihal anhar, ƙoramai ne suke gudana kashi kashi. Wata ƙoraman kawai na nono ne da fresh yogurt. Ba a maganan irin wannan wai na zamani zamani wanda ba irin shi ba. Asalin yogurt, masha Allah, asalin nono, asalin kindirmo, duk abin da kake so na yogurt da madara da menene milk, duka wannan ƙoramar taka ce kawai.
Akwai kuma na ruwa mai asalin daɗi, akwai kuma na giya, ita kuma lazzatin lisharibin, akwai kuma tatacciyar zuma, zumar tatacciya. To, tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama ne har abada. Kuma Allah ce wa masakina tayyibatan, da guraren zama daɗaɗa. A ina ne? Fi jannati adn, a aljanna ta zama dindindin. Allah ce wa ridwanun min Allah akbar, yardar Allah ma fa tafi me? Tafi aljannar. Wa ridwanun min Allah akbar. To kaga lalle ya kamata mu zo mu ga kanmu, me za mu yi ne Allah ya yarda da mu? Me zan yi Allah ya yarda da ni? Yana da muhimmanci, domin ya fi ma me za ka yi ka samu aljanna. Yanzu kai me za ka yi Allah ya yarda da kai, khalas, an gama. Yanzu ka samu aljannan har da ƙari akan aljanna. Wa ridwanun min Allah akbar. In ba mance ba, mun samu mun sun mabuɗe kamar dozin ɗaya a wancan karatun da muka yi na Suratul Ma'ida. Sai na ga kawai karatukan da muka gama Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida, khalas. Kusan karatukan kawai masailin maimai ne kawai ake ta yi, maimai ne kawai. Kaga yanzu wannan wa ridwanu min Allah akbar ya wuce mu, zalika huwa al-fawzul azim ya wuce mu, shi ma duk sun wuce mu a baya. To lalle mu dinga neman yardar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujjada ce, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama asnaita ala nafsik. Idan muka zo insha Allah za mu sake ɗaukan wa masakin tayyiba, yanda Allah yake siffata wayansu ayyukan da in ka yi su zaka samu guraren zama daɗaɗa a cikin aljanna ta adin, sannan kuma mabuɗan yardar Allah, sannan kuma mabuɗan alfawzul azim. Shi wannan zan iya dunkule shi, ƙoƙarin kawo shi a cikin minti 30. Hai, mana minti 30 ɗin nan zai baka kusan abu 30 ne ke. To nasallallahu ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Nas'alullah ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نفس كرب المكروبين وقض دين المدينين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.